Haramun ne, musulunci bai yadda ba wani musulmi mai karɓa sunan musulunci, musulmi wanda ya imani da Allah, ya yi tarayya ko ya yi haɗaka ko ya haɗu da Kiristoci ko Yahudawa a wurin bukukuwan da suke yi na sallah, wato wanda ake ambato da Kirsimati, ko ka nuna taimakawa ko tallafawa ta kowane ɓangare akan tabbatar da wannan aiki nasu. Haramun ne, Allah bai yadda ba, Annabi Muhammad bai yadda ba, musulunci bai amince da bawa Allah ya yi wannan aiki ba. Babu shakka, ya ku bayan Allah, mutane da dama sun ɓaɗa cikin wannan musiba, suna ainihin kuma iddi'ai cewa wai suna wannan ne saboda hanya ce ta samun zaman lafiya, ko hanya ce ta samun ainihin waton a ƙawance ko kuma waton zaman lafiya tsakanin musulmi da kafiri, wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa son zaman lafiya. Shi ya zaman lafiya, shi ya tabbatar da zaman lafiya. Kafin zakkuwarsa duniya ta hargice, ta rikice, ba zaman lafiya. A dalilin zakkuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaman lafiya ya tabbata a duniya. Ya fi kowa son zaman lafiya, shi ya zo da zaman lafiya. Amma ba mu taɓa ji ba, ba mu taɓa samu ba, ko da wani sahabi daga cikin sahabbansa ya wakilta cewa ka je inda Kiristoci ko Yahudawan da muke tare da su ka kama musu, ku yi haɗaka, ka je domin samun tabbatar da zaman lafiya. Wannan bai taɓa tabbata daga wurin Annabi ba ko wurin sahabbansa. Don haka musulunci bai yadda wani mutum musulmi ba ya yi haɗaka ya shiga cikin arna da sunan wai zai kama musu ko zai ainihin waton tallafa musu ko zai taimaka musu, ko kuma a'a, zai wannan ne saboda wai a ƙara samun zaman lafiya tsakanin musulmi da kafiri. Har abada ba yanda za a yi a samu zaman lafiya tsakanin wanda ke kaɗaita Allah, wanda ya yarda da Allah kaɗai ce a bauta ma, da wanda ba haka ba. Ba za a taɓa samun zaman lafiya ba.